Wallahi duk wanda ya ɗebi dukiyar al'umma don ya ji daɗi su su sha wahala, don ‘ya'yansa su ji daɗi ‘ya'yan mutane su sha wahala, don matan su ji daɗi matan mutane su sha wahala, wallahi tallahi yana wahal da kanshi, ƙarya yake yi. Allah ba zai taba sa ma kwanciyar hankali ba, balle ma ka ji daɗin. Kai da jin daɗi har abada don ka yi zalunci. Allah bai da zalunci ba. Wayanda kake zalunta ɗin nan ba su suka haramta zalunci ba. Allah ya halatta zalunci, kuma ka san Allah ya fi ƙarfin ka, kai kanka ka sani. Babu wanda ya taba zaluntan bayi shi ya tsira fa. Babu wanda ya taba ɗeban dukiyar al'umma dan ya ji daɗi, sanadiyan jin daɗinsa al'umma ta tagayyara, ta shiga wahala. Wallahi tallahi ba za ka ji daɗi ba. Allah bai yarda da zalunci ba. Sai dai ka ce kana jin daɗin ka sa riga mai tsada, ka hau mota mai tsada, ka gina gida mai tsada, amma zuciyarka in ka je ka kwanta sai ka sha magani bacci ya zo maka. Allah ya haramta maka wannan. Dukiyar da ka mallaka aka ce ka fitar da zakka ka bayar. Me ina ma nan wannan? Gwamna shekara ya fitar da zakka ya bayar, sarki ya fitar da zakka ya bayar, masu mulki, masu kowa ya fitar da zakkar dukiyarsa ta halal ya bayar. Yaushe zaka samu daman zuwa ka ɗebi dukiyar mutane ka azurta kanka? Haramun ne, bai halatta ba. Wa amaru bil ma'rufi wa nahau anil munkari. Suka wa amaru bil ma'rufi, suka yi umurni da ma'arufi, abin da shari'a take so, suka yi hani ga barin abin da shari'a ba ta so, shine almunkar kenan ko. Ba su gayyato munkari suna koran ma'arufi ba fa. Walillahi aqibatul umur. Kowa ya kasa kunninsa ya ji, masu mulki da masu siyasa da masu dukiya da malamai da maza da mata, duk abin da kake ciki fa, lillahi aqibatul umur. Ƙarshen al'amari lillahi, mallakan wane ne? Sai ya ga dama. Duk abin da ka je kai, kana abin da kake yi, za ka iya yin abin da ka ga dama. Akwai abubuwan da Allah ya baka dama. Duk abin da ka kana cewa zan yi ko ba zan yi ba, abu ne da ya danganci shari'a, shine aka baka dama. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Amma akwai abubuwan da Allah ya hana ka dama, ba ka da daman yin wannan. Shawartanka aka yi da zaka zo duniya, ran da zaka batta shawartanka za a yi. To kana barin duniya kuma duk wani abu ya wuce ka, komai yin lahira ma ka ce turja'una ila Allah. Wai mai kenan? Ina ma akwai bambanci tsakanin tarji'una da turja'una. Ma huwa alfarq bainahuma? A ashe ma ba kai za ku komar da kai za a yi, dole dole za a komar da kai. To sa'an nan ana komawa lahira, duk wani mulki ya kare, duk wata dukiya, duk wani siyasa, duk wani tsari da ka sani duniya ya kare. To shine sai Allah ce limanil mulku yawma. Waye ke mallaka, waye ke da mulki yau? Duniya Allah ya baka mulki mallaka. Yanzu Allah ya janye duk, ba wani mai mulki sai Allah madawakin sarki. Yasa ce walillahi aqibatul umur. Ƙarshen al'amari fa ba hannunka yake ba kai sarki, ba hannunka yake ba kai gwamna, ba hannunka ba ke ku 'yan siyasa, ku 'yan kasuwa, ku malaman makaranta, ku malaman soro, ku malaman zaure, ku malaman masallaci. Duk ƙarshen al'amari duk hannun Allah yake, sai yadda ya ga dama. Kuma lokacin ana cire ran shi kenan, dawo kawo ka za a yi lahiran, kai da kanka lahiran kai ka aka yi, to me kuma za ka iya yi? Sai yadda aka yi da kai tun daga a cikin kabari. An fahimta yadda aka fara jihadin kenan. Fa'ila imami darul hijra linara kaifa ba da al jihad wa ma hiya al ahadith allati awradaha fi kitabihi al mubarak. An san jihadi ai ko? Jihadun nafs, jihadun shaitan, jihadul alfasaka wal kufar wa menene menene. Kafin ka je ka farma kafirai da jihadi sai ka yakiwa kanka. In baka yi gaskiya cikin yakar kanka ba, kar ka taba tsammani in ka je za ka yi wani abin kirki. Abadan. Za ka bata sunan addinin musulunci ne, za ka zubar da jinin musulmai ne. An fahimta? Yakar kanka kuma guda nawa ne? Guda uku. Na farko, ka cire girman kai, ka je ka koyi ilimi inda ake koyansa, ka iya. Sa'an nan ka yaki kanka, ka yi aiki da abin da ka koya. Sa'an nan ka yi haƙuri, ka yaki kanka, ka ilmantar da mutane. To in ka ci nasara a nan, to za ka zo ka ci nasara wajen yakan shaidan, shahawat wa shubuhat. Alaysa kazalik? To daga nan duk wanda ka fuskanta za ka ci nasara.